Bayanin Ahmad Bola Tinubu ga 'yan Najeriya, inda ya yi bayani a kan cewa lallai maganar da 'yan Najeriya da bayanan da suke gabatarwa, musamman ma a lokacin zanga-zanga. Ya saurari bayanin jama'a da kuma irin ƙorafe-ƙorafen da suke gabatarwa a Najeriya. To amma sai dai ya yi magana ne a kan batun da ake cewa a janye tallafin man fetur, inda yake buɗe baki yake cewa maganar janye tallafin man fetur, idan muka yi duba da irin yadda aka samu haɓakar tattalin arziki da kuma ƙaruwarsa, musamman tun bayan janye tallafin man fetur, to abu ne wanda ba ma zai yiwu ba, kamar yadda yake magana. Sai dai ya yi kira da waɗanda suke gabatar da zanga-zanga, musamman ma a Najeriya, da cewa su bi hanyar diflomasiyya, wato a zo a yi zama na sulhu, musamman ma da kwamitin da ya kafa, domin a ga an shawo kan al'amuran da kuma matsalolin da ake fuskanta, inda yake magana a kan cewa da 'yan zanga-zanga su yi haƙuri da wannan zanga-zanga, ganin cewa akwai kwamitin da ya haɗa na ganin cewa an samu zama da su domin a samu fahimtar juna a tsakanin ɓangarorin biyu. Tuni dai Ahmad Bola Tinubu ya ci gaba da jawabai kamar haka, inda yake taɓo batutuwa, yake buɗe baki yake cewa tabbas ya yi shirye-shirye wanda zai kawo ci gaba, musamman ma a Najeriya, tun daga ɓangaren matasa da ma ɓangaren matsalolin da ake fuskanta na ɓangaren ayyukan yi. Sannan Ahmad Bola Tinubu ya gabatar da wasu jawabai inda yake magana cewa tabbas sun yi yunƙuri wajejen kawo ƙarshen matsalar da ake faɗi ta cewa wato ɓangaren sufuri ana samun tsadar rayuwa a ciki, inda ya buɗe baki yake cewa tuni suka ɗauki matakin da ya dace a wannan ɓangaren. Yana mai cewa tabbas a yanzu akwai motoci da suka ƙirƙiro waɗanda suke amfani da gas, inda kuma ya tabbatar da cewa ba tare da ɓata lokaci ba za a gabatar da wannan sauyi, inda kuma al'umma da dama za su samu sauƙin rayuwa. Sannan ya taɓo batutuwa a ɓangaren abin da ya shafi wato ci gaban da ake gani yanzu, inda yake magana a kan cewa tabbas ya yi sauye-sauye a cikin wannan gwamnatin tasa, inda kuma dukkan waɗannan ɓangarori da ya ɗauko, ya ɗauko su ne ba don komai ba sai don ganin cewa an samu ci gaba a Najeriya. Tuni dai Ahmad Bola Tinubu, babban abin da aka so a ji daga bakin Ahmad Bola Tinubu shi ne a cikin muradun abubuwan da aka gabatar masa na cewa ya janye tallafin man fetur, sannan kuma ya dawo da mai ya dawo da ya maida tallafin man fetur, sannan kuma ya duba ya ganin cewa lallai akwai abubuwa da dama waɗanda aka samu matsalolinsu a Najeriya, wanda kuma tuni aka gabatar da su a ɓangaren zanga-zanga, wanda aka so a ji ɗaya daga ciki ya cire. To amma sai dai Ahmad Bola Tinubu ya yi biris da wannan zanga-zanga da ake gabatarwa, inda ya tabbatar da cewa lallai a cikin abubuwan da aka gabatar a ɓangaren zanga-zanga babu ɗaya daga ciki wanda ya amsa cewa, sai dai kawai inda yake magana cewa a zo a zauna teburin sulhu domin a ji menene mafita. Sai dai kuma yana magana akan cewa a dakatar da maganar da ake faɗi na cewa a maida tallafin man fetur, inda yake magana abu ne wanda ma ba zai yiwu ba. Tuni dai shugaban ya taɓo batutuwa da dama, inda kuma wasu ke kallon cewa wannan bayani da Ahmad Bola Tinubu ya gabatar samsam ba shi ba ne ya kamata a ji daga bakin shugaban, inda ake ganin cewa ya kamata a ce shugaban a cikin abubuwan da aka gabatar masa a ji ya yi bayani. To amma sai dai a cikin sauraron da aka yi na rahoton, har yanzu ba a ji inda ya taɓo ɓangaren abin da yake ci ma al'ummar, musamman ma ɓangaren arewa, tuwo a ƙwarya ba, wanda a yanzu dai na ɗaya daga cikin matsalar tsaro da ake ganin cewa akwai matsaloli a kanta, wanda ya kamata a ce an ɗauki matakin da ya dace. Sai dai shugaban kawai ya yi bayani ne akan irin abubuwan da ya gabatar da kuma irin abubuwan da yake yi, wanda kuma tuni 'yan ƙasa, musamman ma wasu, suke ganin cewa akwai abubuwan da tabbas akwai tarin matsaloli a ciki. Tuni yake magana cewa ba ƙananun kuɗi ba ne aka ware ma wato jihohi wanda ake badawa, musamman ma don a samu wato sauƙin rayuwa a wannan gwamnatin tasa. Saboda haka dai ya ba da a ƙarshe ya ba da haƙuri, inda yake cewa akwai sauye-sauye da tsare-tsare da kuma shiri da suke da shirin ɓullo da shi, musamman ma a wannan gwamnatin tasa. Saboda haka ya ba da haƙuri da cewa kuma ya gode ma 'yan Najeriya a ƙarshen jawabin da ya gabatar, wanda kuma daga nan aka sa taken Najeriya aka rufe wannan bayanai na Ahmad Bola Tinubu.